أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
إن الذين كفروا بالذكر لما جاءهم وإنه لكتاب عزيز.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Uthman ibn Affan da ke nan gadon kaya a cikin wannan gari mai albarka na Kano, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a, yau 19, 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa sallama 1440, wanda kuma yake daidai da 21 ga watan 12 shekarar miladiya ta 2018. A wannan majalisi da muke tafsirin Alkur'ani mai girma, wanda kuma muna cikin tafsirin Suratul Baqara, wannan shine kuma majalisinmu na 159 a cikin tafsirin wannan sura. Gabanin mu shiga tafsirin ayar da za mu karanta a wannan yammaci, akwai ɗan uwa Malam Nuhu Ubale, wanda muke tare da shi a nan, wanda shi yake jawo Malam Abdulwahab baki, shi kuma yake ja min baki a karatunmu na Tajridus Sarih. Allah ya wa mahaifinsa rasuwa a ranar Talata da ta wuce, mahaifinsa Alhaji Nuhu, Alhaji Ubale Faki. Da haka muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya gafarta masa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya masa rahama, ya kai haske kabarinsa. Allah subhanahu wata'ala ya yafe masa kurakuransa, ya sanya aljanna ce makomarsa, ya kuma alkinta masa bayansa, ya kinsa haƙuri da juriya ga mazowansa. Sannan kuma mun samu bakuncin Honorable Salihu Muhammad Sagir Takai tare da Barista Faruk Iya Sambo, wanda Honorable Salihu Takai daman can yana kan halarci wannan majalisi, ba wannan ne karan farko da ya zo wannan majalisi ba, gurin zuwan sani. Kuma yanzu ya zo mana tare da ɗan uwansa Barista Faruk Iya Sambo, wanda ya rako shi, kuma an san cewa shine ɗan takara na jam'iyyar PRP, takarar gwamna. Saboda haka muna musu fatan alkhairi, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa yadda aka shiga lafiya a fita lafiya. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni na ƙwarai a wannan ƙasa tamu. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ba mu shugabanni masu tsoronsa, waɗanda za su ji koke-koken al'ummarsu, da za su yi aiki don Allah, waɗanda za su ji tsoron tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wata'ala, Ubangiji ya tambaye su akan komai. Muna fatan Allah subhanahu wata'ala ya ba su kariya, yadda suka shiga Ubangiji subhanahu wata'ala ya fitar da su lafiya. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Allah subhanahu wata'ala ya ce am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum. Shin kun yi zaton za ku shiga aljanna ne alhalin irin abin da ya samu al'ummar da ta shuɗe gabaninku bai same ku ba? Massatuhumul ba'sa'u wad-dharra, tsananin talauci da cuta ya shafe su, wa zulzilu, an kuma girgiza su sosai, hatta ya kula rasulu wallazina amanu ma'ahu, har ta kai manzo da wanda suka yi imani tare da shi yana cewa mata nasrullah, yaushe ne nasarar Allah za ta zo ne? Ala inna nasrallahi qarib, ku saurara lalle nasarar Allah kusa take. A baya can ayi da ta gabata, Ubangiji subhanahu wata'ala ya ambata mana cewa shine yake shiryar da waɗanda suka yi waɗanda ya ga dama zuwa ga tafarkinsa madaidaici. Fahadallahu alladhina amanu limakhtalafu fihi min alhaqq bi'izni wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Allah ya gaya mana cewa shi ya shiryar da muminai game da abin da aka yi saɓani a kansa na gaskiya da izininsa, kuma shi ne yake shiryar da wanda ya ga dama zuwa ga tafarki madaidaici. To bayan wannan bayani sai Allah subhanahu wataala ya ja hankalin musulmi, ya ja hankalin muminai cewa wannan hanya ta shiriya wadda yake ɗora bayansa muminai waɗanda ya zaɓa a kai, hanya ce da take cike da matsaloli, take cike da wahalhalu, take cike da abubuwan ƙi. Saboda haka hanya ce da take buƙatar haƙuri, kuma wannan ita ce sunnar Allah subhanahu wataala hatta cikin al'ummomin da suka gabata. Saboda haka musulmi waɗanda Allah subhanahu wataala ya ɗora su akan wannan tafarki madaidaici, ya nuna musu gaskiya akan dukkan wani al'amari da ake saɓani a kansa, ya ɗora su kan tafarkin annabawa waɗanda suka gabata, to su sani cewa wannan hanyar hanya ce ba haka kawai da fatar baki ake samun romanta ba ko ake samun tagomashinta. Dole sai an yi haƙuri, za a gamu da abubuwa masu wahala ƙwarai da gaske a cikin hanyar, a cikin tafiyar. Saboda haka su yi ƙoƙari kada su bari wato ya asu ɗeba ƙauna ya riga ya kama zuciyarsu, kada su yadda su sa ɗeba ƙauna a cikin zuciyarsu, su san cewa Ubangiji subhanahu wata'ala yana tare da su matuƙar sun yi haƙuri, su sanya kyakkyawan fata a cikin ransu, su sani cewa Ubangiji subhanahu wata'ala idan sun yi haƙuri sun jajirce ba su saki hanyar da ya ɗora su a kanta ba, to Ubangiji zai taimaka musu kuma zai ba su kafuwa a bayan ƙasa. Domin wannan shine alkawarin da ya yi wa muminai, kuma Ubangiji baya saba wa alkawarinsa. Allah duk alkawarin da ya yi yana cika alkawarinsa. Allah ya ce da su am hasibtum, shin kun yi tsammanin an tadkhulul jannata, za ku shiga aljanna ne? Wato kawai dan kun ce ku muminai ne ba tare da Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarraba ku ba da jarraba iri-iri, ba tare da ya yi muku irin jarrabar da ya yi ma waɗanda suka gabace ku ba, al'ummomin da suka wuce. Shine walamma ya'tikum mathalul ladina khalaw min qablikum, irin abin da ya samu waɗanda suka gabace ku na al'ummomi bai same ku ba ku har zuwa yanzu lokacin da Allah subhanahu wata'ala yake wannan magana. Ubangiji subhanahu wata'ala bai gama jarrabar su ba, yana kan jarrabar su, kuma Ubangiji subhanahu wata'ala haka zai ci gaba da jarrabar muminai a kowane lokaci kuma a kowane zamani. Domin haka hanyarsa ta gada, domin hanyarsa ita ce hanyar annabawa. A nan abin da ake nufi da shiga aljanna shine mutum kawai da fatar abin da da'awarsa ta fatar baki, da kawai abin da zai furta ya cika baki da shi na cewa shi mumini ne, haka kawai sai ya cancanci shiga aljanna, kamar mutumin da bai taɓa yi wa Allah laifi ba, kamar mutumin da bai taɓa yi wa Allah subhanahu wata'ala Ba daidai ba, kamar wanda bai gajiya ba cikin wani aiki, haka kawai sai Ubangiji subhanahu wataala ya sa shi aljanna. To irin wannan shiga aljanna ba za ta samu ba. Ubangiji subhanahu wataala zai sa ku aljanna bayan ya jarraba ku, kuma kun ci jarrabawar da ya yi muku. Duniyar gaba ɗaya Ubangiji subhanahu wataala ya gina ta ne akan jarrabawa, don ya jarraba ya ga wane ne zai bi shi, wane ne ba zai bi shi ba. To wanda ya ci wannan jarrabawa shine zai samu shiga aljanna. Amma ba haka kawai daga kun ce kun yi imani da fatar baki shikenan sai ku shiga aljanna ba. Dole sai Ubangiji ya jarraba ku. Idan ya jarraba ku, wanda ya haƙuri ya samu ya shiga aljanna, wanda kuma ya kasa haƙuri ya saki hanyar Allah subhanahu wataala don yana zaton cewa nan ne zai samu jin daɗi, to nan ne zai jefa kansa cikin halaka. Ubangiji subhanahu wataala ya kama shi da wannan. Allah ce massatuhumul ba'sa'u wad-dharra. Al-ba'sa talauci, tsananin talauci, tsananin rashi ya shafi al'ummomin da suka gabata. In kuna son ku san menene ya faru ga al'ummomin da suka gabata waɗanda Ubangiji subhanahu wataala ya sanya su cikin waɗanda suka karɓi saƙon annabawa, to shine massatuhumul ba'sa'u wad-dharra. Al-ba'sa'u shine shiddatul faqr, tsananin rashi, tsananin babu, tsananin talauci ya same su. Wad-dharra da cuta iri-iri, cututtuka da suke samun su na jiki ko kuma cututtukan waɗanda suke abokan gaba. A nan kalmar almasu a larabci tana nufin shafawa, wato mutum ya wani jiki ya taɓa wani jiki, shine ake kira almas. To amma akan yi amfani da ita don a nuna cewa wani abu ya samu mutum ko wani abu ya auka wa wani mutum, kamar yadda Ubangiji subhanahu wata'ala ya kirawo bugun aljanu da masu. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mas. Hakanan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wadhkur 'abdana Ayyub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa 'adhab. Kaga a nan an yi amfani da kalmar masu ana nufin wato wani abin da zai same ka, ko dai na bugun aljanu kamar farfadiya, ko kuma na rashin lafiya wanda takan iya kasancewa daga wani massi ne na shaidan. Hakanan ɗanɗanar azaba, ita ma Allah subhanahu wata'ala ya kirawo ta da masu, cewa ma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar. Ranar da za a ja su a cikin wato fuskokinsu a cikin wutar jahannama, Allah ya ce ku ɗanɗani wato ɗanɗanan azabar saƙar, azaba mai tsanani. Hakanan sautari Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da kalmar masu da ya nuna wani abu da ya samu mutum na wato mara daɗi, wani abu da ya samu mutum mummuna. Ubangiji subhanahu wataala ya amfani da kalmar masu a irin nan. Wa idza massa al-insana ad-durru da'ana li janbihi aw qa'idan aw qa'ima falamma kashafna anhu durrahu marra ka'an lam yad'una ila durrin massa kadhalika zuyyina lil musrifina ma kanu ya'malun. Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa wa idza massal insana ad-durru, idan cuta ta shafi mutum, kaga aka yi amfani da kalmar massa. Wa idza massal insana durrun da'a rabbahu muniban ilayhi thumma idza khawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yaɗu min qabl. Kaga duk a nan kalmar massu tana nufin wani abu mara daɗi ya samu mutum. To shine a nan Allah subhanahu wataala ce massathumul ba'sa'u wad-dharra, da wato rashi da kuma cututtuka wanda za su shafi jiki, gangar jiki, ko kuma cututtuka na damuwa, duk sun same su. Wa zulzilu, kuma an girgiza su sosai. Wanda zalzala shine tahriku shay'i bi shidda, a girgiza abu sosai, girgizawa tak sosai. Shi yasa Allah ce iza zulzilatil ard zilzalaha. Kaga wannan girgiza da Allah subhanahu wataala zai yi wa ƙasa ba girgiza ce mai kankanuwa ba, girgiza ce sosai da ɗan adam zai rikice da dukkan abin da ma yake bayan ƙasa sai ya rikice yana malaha, me ya samu ƙasar nan ne, me ya same ta. To wa zulzilu, haka Allah ce wa zulzilu, aka girgiza su sosai, wato da nau'uka daban-daban na ababen tsoro, na ababen ƙi. Wani lokaci a yi musu barazana da kisa, wani lokaci ma a bi su da kisan, wani lokaci a kore su daga inda suke, wani lokaci a sa musu takunkumi, irin yadda aka yi wa manzo sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa.
Da farko-farkon da'awar musulunci, inda aka sa musu takunkumi, aka hana a saye a wajensu ko a sayar musu ko a kula su, ba mai kula su, ba mai harka da su, kowace iri ce. Saboda haka suka rayu cikin wahala har ta kai aka rasa wato abin da za su ci ya zama musu da wahala, sai a riƙa tona ƙasa ana samun ƙashi suna taunawa saboda wahala. To Ubangiji subhanahu wata'ala ce wa zulzilu, wato aka girgiza su sosai, wani lokaci a ƙwace musu dukiyoyinsu, wani lokaci a kashe musu masoyansu. Duk wannan yana daga cikin nau'uka na cutarwa wanda Ubangiji subhanahu wata'ala ya jarrabe su da shi, jarraba mai girma, wanda masiba wacce ba wai kawai ta jiki ba, wataƙila wani lokaci masibar jiki sai tafi sauƙi ma akan musibar da take samun mutum ta rashin kwanciyar hankali da tashin hankali, wato sai ya gwammace gwara mutuwa ma da wata musibar. To da irin wannan Allah subhanahu wata'ala ya jarrabe su da ita, ya jarrabe su da masifa iri-iri, wanda har ta kai manzo shi kansa da waɗanda suke tare da shi, muminai da suke tare da shi, waɗanda suka kai matuƙa wajen wato kyakkyawar alaƙa su da Allah subhanahu wata'ala, suka kai matuƙa wajen wato kyautata zato ga Allah subhanahu wata'ala da yarda da alkawarinsa da imani da alkawarinsa, har ta kai musibar ta kai har su riƙa cewa mata nasarullah, yaushe nasarar Allah za ta zo. To wannan kaga yana nuna cewa musiba ta yi musiba har da za ta kai ana wannan tambayar. Musulman farko sun gamu da irin wannan wato cutarwa iri-iri daga mushrikai, musamman mushrikan Makka, bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya fara bayyana da'awarsa ta gaskiya, kira zuwa ga tauhidi. Wannan ta sa manya-manyan mushrikai sun haɗa kai, musamman ma waɗanda suke da faɗa a ji, ganin cewa ya za su gallaza wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama, su gallaza wa muminai waɗanda suka yi imani da shi, musamman ma waɗanda ba su da gata, waɗanda ba su da galihu, ba su da wata ƙabila mai ƙarfi wacce za ta tsaya ta kare su. Saboda haka aka riƙa azabtar da su, aka riƙa kashe wasu, aka riƙa ɗaure wasu, aka riƙa dukan wasu, aka riƙa hana wasu abinci. Haka suka yi ta shan wahala, irin su Bilal, irin su Ammar, irin su Yasir da mahaifiyarsa Sumayya, da sauran sahabbai waɗanda suke ba su da gata a wannan lokacin, suka sha wahala iri-iri, wanda har ta sa suka yi hijira ta farko zuwa Habasha, suka yi ta biyu zuwa Habasha. Ƙarshe shi kansa Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbansa duka aka fitar da su daga garuruwansu, daga gidajensu, suka yi hijira suka koma garin da ba nasu ba, suka zama baƙi, bayan kuma suna da gari, suna da 'yan uwa, suna da dangi, suna da abin yi, suna da sana'o'insu, amma aka tirsasa su suka fita, suka je suka yi hijira, suka bakunci garin Madina. Bayan zuwan su Madina nan ma wato abin nan tsugurta shi bata ƙare ba, nan ma kuma suka haɗu da tsangwama ta Yahudawa. Su ma Yahudawa, saboda Yahudawan da suke Madina, Yahudun Banu Nadir da Banu Qainuqa da Banu Quraiza, su ma suka sako Annabi sallallahu alaihi wasallama gaba. Sannan kuma ga mushrikai can a Makka suna gallaza wa ƴan uwansu da suka baro a can Makka, tunda ba kowa ya iya samun yin hijira ba. Akwai waɗanda suka yi hijira saboda suna da damar da za su yi hijira, akwai waɗanda ba su da damar da za su yi hijira, al-mustadafina min ar-rijali wal wildan. Akwai yara da ƙanana da maza da mata da tsofaffi waɗanda ba za su iya fitowa ba, ba su da wannan gatan, ko kuma wasu bayi ne suna ƙarƙashin iyayen gidajensu, saboda haka ba za su basu su fito ba. To su kuma can aka ci gaba da gallaza musu. Sannan kuma abinda suka mallaka na dukiyoyinsu wanda suka mallaka duk aka bi aka wato ƙwace waɗannan dukiyoyin, aka yi awon gaba da su. Wanda zuwan su Madina da karɓar da suka samu daga gurin al'ansar, waɗannan abubuwa duka sun taru sun ɓata wannan jin daɗin, tunda sun zo sun gamu da ƙiyayya daga wajen abin nan, daga wajen Yahudawa, sannan kuma ga munafukai su ma. To wannan duk yana daga cikin abin da Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi wa mummunan farko, ce kuma wannan shine sunnarsa a cikin bayansa. Duk sanda shiriya ta zo, to Ubangiji subhanahu wata'ala kuma zai kawo wa musulmi wata jarraba domin a tantance a gane cewa wane ne na gaske.
Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari wanda yake nuna irin yadda sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka kai matuƙa wajen wahala, hatta kai Khabbab ibn al-Arat, kamar da yake cikin Sahih Bukhari, Khabbab ibn al-Arat ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam kwance a cikin inuwa a gindin Ka'aba, ƙarƙashin Ka'aba a kwance, yayi matashin kai da mayafinsa. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama: ya Rasulullahi, ala tastansiru lana, ala tad'u Allah lana? Ya ma'aikin Allah, ba za ka nema mana Allah ya kawo mana nasara ba? Ba za ka yi mana addu'a ba? Domin ga halin da suke ciki, ga matsi da suke gani, matsin lamba da suke gani, ga wahalhalu na yau daban na gobe daban. Saboda haka ya zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallama a fujajen, yana neman Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi musu addu'a, Ubangiji subhanahu wataala ya ba su nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya tashi, fuskarsa ta canza, wato ransa ya ɓaci, yake cewa Khabbab ibn al-Arat: inna man kana qablakum kana ahaduhum yudaw alayhi al-mishar ala mifraq ra'sihi fayakhlusu ila qadamayhi la yasrifuhu dhalika an dinihi ويمشط بأمشاط الحديد ما بين لحمه وعظمه لا يصرفه ذلك عن دينه. Yace Khabbab, waɗanda suka gabace ku akan zo da ɗaya daga cikinsu saboda ya yi imani, a ɗora zarto a ƙwaryar kansa, a ƙoƙon kansa, a raba shi gida biyu har ƙasa. Wannan baya sa shi ya bar addininsa. Sannan a kawo wani a saka wato mataji na ƙarfi a tsakanin tsokan namansa da ƙashinsa da jijiyoyinsa, ana kamar kana taje sumarka, haka za a riƙa taje naman jikinsa. Amma ce wannan ba zai sa shi ya bar addininsa ba. To shine Annabi ya masa bushara, ce wallahi la yutimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakibu min Sana'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah والذئب على غنمه ولكنكم قوم تستعجلون. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi, ya rantsuwa da Allah, ya ce wannan al'amari, wato wannan addinin, sai ya cika, sai ya cika, kuma za a samu kwanciyar hankali, mutane za su yi addinin su cikin kwanciyar hankali, duk wannan tashi-tashin hankulan ba za a gansu ba. Sai ya zama na mahayi ya ɗauko abin hawansa tun daga Sana'a ya je Hadramaut, wato tun daga arewacin Yaman sai ya dangana da kudancin Yaman, ba tare da wani abu yana jin tsoron wani abu ba, sai dai ko ya ji tsoron kar wani naman dawa kar keci ya ci masa dabbobinsa ko wani abu irin wannan, amma ba abin da zai ji tsoro sai Allah. Ce walakin nakum qaumun tastajilun, sai dai ku mutane ne da kuke gaggawa, so kuke sha yanzu magani yanzu, shikenan yanzu musulunci ya zo, kun ce kun yi imani, shikenan sai Allah duk ya kashe kafirai, sai ku zama ku kuma ku ne shugabannin Maka, ku ne sarakunan Maka, ku ne kuke faɗa aji. Wannan ba haka sunnar Allah ta gada ba. Sunnar Allah ba ta tafiya da wannan dare ɗaya baina ashiyatin wa duhaha komai ya canza, ba haka ake yi ba. Abubuwa suna tafiya ne wifqa sunanillahi alkauniyya. Akwai dokokin da Ubangiji subhanahu wataala ya gina duniyar akan su, to dole a bi waɗannan dokoki da ya ajiye, kamar da ka san dokokin da ya gina ka akan su. Akwai hancinka da shi kake shakan abu, akwai idanka da shi kake gani, kunnanka da shi kake sauraro, kafarka da kake tafiya, hannunka ka ɗauka ka bayar, ka miƙa, ka taɓa. Waɗannan duk sunna ce ta Ubangiji ta halittarsa da ya yi a kansa, ba za ka iya saba mata ba. To haka duka abubuwa da suke gudana a rayuwa akwai sunna ta Ubangiji subhanahu wataala. To mutum ya zo ce lokaci ɗaya sai a ƙetare waɗannan sunnoni na Ubangiji, kawai a ga an waye gari kawai, ko dai Ubangiji subhanahu wataala kawai dare ɗaya kawai su Abu Jahal, su As ibn Wa'il, su Mughira Shu'ba, waɗannan manya-manyan kafiran, jima-jiman kafiran, kawai a waye gari kawai su ce mu ma mu'mine ne, duk mun imani mun bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ko kuma a'a, a waye gari duk sun mutu. Ce wannan ba sunnar Allah haka ta gada ba. Ata ibn Rabah, kamar yadda ya zo cikin Ma'alimut Tanzil na Al-Baghawi, yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya shigo Madina shi da sahabbansa. Bayan ya shigo Madina ya baro wancan tsanani Na kafiran Makka da irin abin da suka yi ta nuna masa, ya zo Madina sai kuma ishtadda alaihi dur, sai cuta ta ƙara tsananta a kansa, domin sun fito babu komai a hannunsu, duk dukiyarsu sun batta a can, sun baro gidajensu, sun baro dukiyarsu a hannun mushrikai, sun zaɓi yardar Allah da manzansa. To suna kuma zuwa nan Madina, su kuma wato Yahudawa sai suka fito da ƙiyayya su fili, suka fito da gabar su sarari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Su ma munafukai a lokacin sai suka bayyana, waɗanda a fuska a baki suke cewa su ma suna tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma a can ƙarƙashin ƙasa suna ta ƙulle-ƙulle, suna ta shirya makirci da kaidi iri-iri yadda za su ga ƙarshen da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su haka Annabi sallallahu alaihi wasallama kaga gashi ya baro wata masifa, ga wata kuma sabuwa ya zo ya tunkara. To shine sai Allah ya saukar da wannan aya. Allah yana gaya masa cewa am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhum al-ba'sa'u wad-dharra. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, al-ba'sa talauci haka ya baibaye al-muhajirun, ba ma al-muhajirun ba, hatta su kansu al-ansar, saboda da aka zo garinsu gaba ɗaya dukiyarsu sai suka riƙa rabawa, suna bawa al-muhajirun, suna ba su jari, gidajensu suka ebo suka kawo waɗanda suke da gurin zama a cikin gidajen suka sanya almuhajirun. Saboda haka ɗan abin da suke da shi kaka dole su ma zai musu kaɗan, saboda su mutane ne manoma. Mutanen Madina manoma ne, mutanen Makka kuma 'yan kasuwa ne, kamar mutanen Kano suke, 'yan kasuwa ne. To saboda haka yanzu gashi sun zo kuma sun karɓi bakuncin wasu mutane ba shiri ba tsammani. Kuma a lokacin ba wai kawai daga Makka ake hijira ba, daga ko'ina mutum ya musulunta, idan zamansa a can ba zai yiwu ba, Madina yake guduwa. In suka gudu, saboda haka zai zo kuma 'yan uwansa za su karɓe shi su ba shi gurin zama. Har ta kai dukkan wani magidanci a Madina gidansa ya cika da baƙi, har zama na ba inda za a samu, ba kuma sauran guri da za a kai wani baƙo. To shine kuma suka dawo suna kwana a ɗaki abin da masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda ake cewa ahlus suffa. Ahlus suffa asalin su ba wai kawai wasu mutane ne suka tare a masallaci saboda ba su da aikin yi ba, a waɗanda suka yi hijira ne suka zo Madina ta cika, gidaje sun cika, saboda haka suka zaɓi zama a cikin masallaci. A nan idan wani yana samu wata ranar abinci sai a kawo musu, in ba a samu musu zauna da yunwa. Wani lokaci Annabi sallallahu alaihi wasallam aka kawo masa abinci yakan aika a kira masa su, ya nuna mu'jizarsa, a ci a ƙoshi a watsi. Su haka haka har sai mutum yana fita kasuwa kuma yana ɗan bige-bigensa, abin da ya samu har in ya wadata kuma shikenan sai ya je shi ma ya samu guri ya gina gidansa ya koma ya tare, ya bar masallacin. Saboda masallaci ba wai sun zo bane suka tare daman can haka kawai ba dalili, a'a, saboda rashin gurin zama, kuma kowannen su in ya samu guri bari yake. Haka daga cikin su akwai waɗanda sun yi kuɗi, da wasu sun ɗauka aka ce ahlus suffa ana nufin sufaye talakawa waɗanda ba su da komai, dan sufaye sukan ce wasu asalinsu daga suffa ne. Duk da to su ahlus suffa asalinsu fuqara ne, tunda ba su da gurin, ba su da komai, amma kuma ba wai sun ta zama a fakiransu ba. Sa'ad ibn Abi Waqqas ya zauna a cikin ahlus suffa, amma daga ƙarshe ya zama daga cikin manya-manyan attajirai na sahabban Annabi, manya-manyan masu kuɗi. Kusan bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam shi riƙa riƙe matansa yake ba su abincin shekara, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya. Saboda mai kuɗi ne. Saboda saman suffa ɗin wannan buƙata ce ta sa ta kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan lokaci har sai da ta kai suturar da za ta sa a jikinsu, saboda a dukkan wato tsananin da mutum ya zai shiga ciki sai kaga ya buƙaci sutura. Daman da abinci da sutura waɗannan su ne manya-manyan buƙatun ɗan adam, wanda duk inda yake ba zai iya haƙuri da su ba, da sutura. Shi yasa a cikin aljanna, cikin albishir ɗin da Allah ya wa ɗan aljanna, anna laka alla taju'a fiha wala ta'ra.
Ba za ka yi yunwa a ciki ba, ba kuma za ka yi tsiraici ba. Saboda haka shi yasa ake cewa babban abin da ya kamata shugabanni, farkon abin da za su tabbatar da ɗan adam shine abincinsa da suturarsa. Abincinsa da suturarsa. To sai da ta kai sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suturar da za su sa ta rufe musu tsiraici ba kowa yake samun ta ba, ba kowa yake samun ta ba. Kuna ji ana karanta hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake cewa mata a masallaci wanda za su zo sallah a jam'i, idan an yi ruku'u kada su ɗago har sai maza sun ɗago, saboda suturar da take jikinsu zani ɗaya ne, shi ya ɗaura kuma shi ya yafa, saboda haka ya ɗage. In ya yi ruku'u shi kenan duk abin da yake ƙasan zanin sai ka hango shi. Saboda haka Annabi ya ce to mata in aka yi ruku'u kar su ɗaga kansu sai maza sun ɗago, saboda tsananin talauci. An san hadisin mutumin da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallama, alwahiba ta zo ta bashi kanta, ta ba Annabi sallallahu alaihi wasallama kanta ya aure ta. Annabi ya nuna ba shi da buƙata, wani ya ce a aura masa. Annabi ya ce to ya kawo sadaki ya aura masa, babu. Ƙarshe fa da aka yi ta cewa ya je ya lalumo hatta walau khataman min hadid, ba ya da shi. Saboda haka ba ya da komai sai zanin da yake shi ma guda ɗaya ne, ya ɗaura rabin sai abin nan, ya ce zai bata. Annabi ce to in ka bata kai kuma ka tafi da mai tsirara za ka tafi? To shine Annabi ya ce to ka haddace wani abu Alƙur'ani? Ya ce na haddace Suratul Baqara. Annabi ya ce to zawwajtuka bima ma'aka min Alƙur'an. Saboda haka haka suka rayu a farko farkon lamari kafin Ubangiji subhanahu wata'ala kuma ya sa a samu buɗi, a fara samun albarka ta riƙa zuwa daga Al-Bahrain da kuma abin da aka samu na Khaibar. Daga nan ne aka fara samun walwala. To duk wannan jarraba ce ta Ubangiji a ga cewa waye zai dage, waye yake ya fito dan Allah. Saka wanda ya fito dan Allah to duk wannan abubuwan ba zai ji su a bakin komai ba. Wanda kuma ba dan Allah ya fito ba, liduniya yusibuha aw imra'atin yankihuha, to kaga wannan in ya samu duniyar ya zauna, in bai samu duniyar ba kuma zai koma inda ya fito. Saboda haka irin wannan zilzali da Allah subhanahu wataala ya faɗa wa zulzilu ya samu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama ga abin da ya same su a yaƙin Gwalalo, yawmul Ahzab, lokacin da kafirai suka haɗo su wajen 10,000, 10,000 aka haɗu da ƙabilar Ƙuraishawa da Ghatafan da wasu ƙabilu waɗanda suka ba da haɗin kai, da Yahudawa kuma na cikin gida, Yahudawan Banu Quraiza da Banu Nadir, suka mara wa Qurayshawa baya akan a zo a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. A lokacin sahabban da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fita da su su 3,000 ba, waɗannan kuma ga su 10,000. Saboda haka aka shiga tsoro mai tsanani wanda Allah subhanahu wataala ya ce idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zaghatil absar wa balagatil qulubul hanajir wa tazunnuna billahi dhununa hunalika ibtuliyal mu'minuna wa zulzilu zilzalan shadida. Allah ce lokacin da suka zo muku ta saman ku da ƙasan ku, wato suka gaba ɗaya suka yi wa wato Madina ƙawanya, ba ta inda za a fita a gudu, babu abin da ya shiga tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam sai wannan rami da aka yi, wannan khandak gwalalo da aka haƙa, shine shamakin da yake tsakaninsu da manzo sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa. Wa idh zaghatil absar, lokacin idanuwa suka kauce ba sa ganin komai sai makiya. Wato tsoro ya kai tsoro, duk inda mutum ya juya kawai makiyinsa yake gani. To kaga ma'ana babu mafita. Wa balagatil qulubul hanajir, saka aka kai wato zukata suka kai matuƙa wajen tsoro. Wa tazunnuna billahi zununa, har kuka shiga yi wa Allah zace-zace, suka shiga zace-zace game da Allah subhanahu wata'ala. Allah ce hunalika ibtuliyal mu'min, to a nan ne aka jarrabu mu'minai. Wa zulzilu zilzalan shadida, aka girgiza su girgizawa mai tsanani. To wannan mai tsananin girgizawar da ta kai har hatta ya ƙular rasul wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, hatta kai manzo da wanda suka yi imani da shi su riƙa cewa mata nasrullah, yaushe Allah zai kawo mana nasarar da za ta fitar da mu daga cikin wannan kunci, daga cikin wannan damuwa da wannan bakin ciki. Qira'an Nafi yaqulu birraf'i, Ƙira'ar sauran kuma ya ƙula hatta, wato hatta bin nasb. In ka ce hatta, zamana hatta ila an ya ƙula rasul, ta zama ta hatta ɗin nasiba ce, ko kuma ta zama hatta ibtida'iyya ce. In ka ce hatta ibtida'iyya ce, sai zama hatta ya ƙulu rasulu walladhina amanu ma'ahu. Mata nasrullah, yaushe ne? Wannan tambaya ce game da lokaci, ba wai suna tambaya kan Allah zai taimake su ba ko ba zai taimake su ba. A'a, sun san Allah zai taimake su, to amma yaushe? Wasu daga cikin malamai sun ce wannan sun faɗe ta ne ala sabilid du'a, kamar roƙon Allah subhanahu wata'ala suke yi ya gaggauto musu da nasararsa, ba wai suna shakka ba. Allah kuma subhanahu wata'ala ya gaya musu cewa ala inna nasarallahi qarib. Wasu daga cikin malamai sun ce abin da ake nufi kenan. Wasu kuma sun ce a'a, sun ga jinkirin zuwan nasarar ne. Saboda me? Saboda suna ga tsanani da bala'i da girgiza mai tsanani duk sun same su, har an abin ya kai matuƙar gaske. Saboda haka wannan matsuwa da suka shiga ita ce har ta kai suke cewa mata nasrullah, to yaushe ne taimakon Allah zai zo? Ibnu Atiya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar Wajiz yana cewa da dama daga cikin malaman tafsiri sun fassara wannan, sun bayyana cewa wannan maganar mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib, dukkanin wannan maganar manzon ne da shi da muminansa, da muminan da suka yi imani da su, su ne su duka da shi manzon da muminan su ne suka ce mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Wato daga farkon wannan magana har zuwa ƙarshen ayar, maganar manzon ne da shi da muminai. Sai ya zamana shi manzon ya faɗi haka, wato ba wai dan yana shakka ba cewa ko yana shakka Allah zai taimake shi ko ba zai taimake shi ba, a'a, kamar yana neman Ubangiji subhanahu wataala ya gaggauto da kawo nasara a fita daga cikin wannan damuwa. Wasu daga cikin malamai suna cewa akwai taqdim wa ta'khir a cikin ayar, wato da Allah subhanahu wataala ya ce mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib hatta yaqula ar-rasul wal ladina amanu ma'ahu mata nasrullah ala inna nasrallahi qarib. Allah ce har sai manzo ya ce, ko har sai manzo da waɗanda suka yi imani tare da shi sun riƙa cewa mata nasrullah, yaushe ne nasarar Allah, ala inna nasrallahi qarib. Sai zamana manzo yayi magana, mu'minai sun yi magana. Maganar manzo ba ita ce maganar da mu'minai suka yi ba, maganar da mu'minai suka yi ba ita ce manzo yayi ba. Sai zamana su mu'minai sun ce mata nasrullah, shi kuma manzon ya ce musu ala inna nasrallahi qarib. Sai zamana kuma an gabatar da manzan saboda matsayinsa, shi yasa aka fara gabatar da shi inda aka ce hatta ya ƙular rasulu, aka fara ambatarsa a nan saboda matsayinsa ne. Sannan kuma shi kuma tartibin maganar saboda ai sai da suka yi tasu sannan ya yi tashi, sai da suka ce mata nasrullah sannan shi kuma ya ce ala inna nasrallahi qarib. To wasu daga cikin malamai sun yi wannan takhrijin, amma shi Ibnu Atiyya yana ga cewa wannan tahakkum ne, ba a cewa akwai taqdimi da ta'khiri haka kawai sai in akwai larura, sai in akwai larura da za ta sa a ce akwai taqdimi da ta'khiri. Amma in babu wata larura da za ta sa a ce akwai taqdimi da ta'khiri, bai kamata a faɗa ba. Saboda haka yadda maganar take haka take, hatta ya qula ar-rasul wallazina amanu ma'ahu, dukkaninsu sun yi maganar manzo da waɗanda suka yi imani da shi. Wannan shine zahirin ayar, sun ce mata nasrullah, sannan kuma wannan ansa ta zo ala inna nasrallahi qarib, cewa masarar Allah tana zuwa. Ubangiji subhanahu wata'ala ya so ya nuna mana irin yadda tsoron da suka shiga da tsananin da suka shiga kai matuƙa, saboda babu mutanen da suka fi alaƙa da Ubangiji irin manzanni. Silarsu, wato abin alaƙa su da Ubangiji subhanahu wata'ala alaƙa ce mai ƙarfin gaske. Sannan muminai waɗanda suke tare da su, su ma alaƙa su da Allah subhanahu wata'ala alaƙa ce mai ƙarfin gaske. To amma saboda an shiga tsanani, an shiga wahala, ya za a yi ka fahimci irin wahalar da suka shiga, wahala ce mai tsanani, shine a gaya maka har ta kai waɗannan da suka fi kowa alaƙa da Allah subhanahu wata'ala Suka fi kowa kyautata zato ga Allah subhanahu wataala, hatta kai suna cewa mata nasrullah, yaushe nasarar Allah za ta zo. To kaga wannan yana nuna maka irin tsananin da aka shiga ba kaɗan ba ne. To kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya nuna cewa duk sanda abu ya yi tsanani ya yi tsanani, to alamar cewa an matso kusa da sauƙi kenan. Yayin da tsanani ya zama ya tsananta ya tsananta ya tsananta, to ma'ana ya gama cika, to zai fara zubewa ƙasa kuma zai fara raguwa ne. To saboda haka sai aka ce ala inna nasrallahi qarib, ku saurara, lalle nasarar Allah kusa take. Ubangiji subhanahu wataala ya ƙarfafa maganar da abubuwan abin nan adawat na ƙarfafa guda biyu. Ala jan hankali ne don a nuna maka ƙarfin maganar, sannan kuma inna, sannan aka ce nasrullah qarib, aka kawo shi a cikin sai abin nan jumla ismiya wacce take nuna thubuti, take nuna cewa abu ne tabbatacce, ba abu ne wanda yake zai canza ba. Nasarar Allah tabbas tabbas tana nan tafi, ba za ta canza ba. Imam Ahmad ya fitar da hadisi Ibn Abbas, wanda kun san shi, hadisi dogo na cikin Tirmidhi, amma wannan lafazin da za mu ambata ba cikin Tirmidhi, hadisin Ibn Abbas, ihfazillah yahfazka. A ciki Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'lam anna an-nasra ma'a as-sabr wa anna al-faraja ma'a al-karb wa anna ma'a al-usri yusra. Yace ka sani cewa nasara tana tare da haƙuri, sannan kuma yayewar masifa tana tare da ainihin kowane, wato kowace damuwa, to akwai yayewarta, akwai sanda za ta zo ta kwaranyi. Wa anna ma'al usri yusra, kuma tare da kowane tsanani, tare da tsanani akwai sauƙi, kamar yadda Allah ce fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Lalle tare da tsanani akwai sauƙi, kuma lalle tare da wannan tsananin akwai wani saukin. Saboda haka akwai sauƙi biyu a tare da kowane tsanani ɗaya. Saboda haka Ubangiji subhanahu wata'ala yana jarraba bayansa domin ya ga zurfin haƙurinsu. Yayin da suka yi haƙuri kuma, to abin da zai biyo bayan haƙurin zai zama musu alkhairi. Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa wa ma utiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr. Babu abin da Allah subhanahu wata'ala zai bawa kyautarsa da yafi alkhairi kuma yafi yalwa kamar haƙuri. Saka in Allah subhanahu wata'ala ya bawa haƙuri, to ya bashi alkhairin da yafi kowanne, domin zai iya haƙuri ya bi Allah subhanahu wata'ala, zai iya haƙuri ya bar abin da Allah subhanahu wata'ala ya hana, zai yi haƙuri akan dukkan wata jarraba da Ubangiji ya masa. Wanda wannan shine kuma dukkan wato jima'uddin gaba ɗaya. Ka yi haƙuri ka bi Allah, ka yi haƙuri ka bar abin da Allah ya hana, ka yi haƙuri idan Allah ya jarrabe ka da wani abu mara daɗi. To idan mutum zai yi wannan, Allah ya bashi wannan, to Ubangiji subhanahu wata'ala ya bashi komai. Saboda haka idan har mutum ya yi haƙuri, to Ubangiji subhanahu wata'ala zai kawo masa agaji. قال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة والله مع الصابرين. Waɗanda suke da tabbacin haɗuwarsu da Allah subhanahu wata'ala suka ce kam min fi'atin, sautari ‘yar jama'a kaɗan sai ta rinjayi mai yawa da izinin Allah, wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Saboda in suka yi haƙuri, yawan rashin yawan su ba zai sa su kasa samun nasara ba. Allah subhanahu wata'ala yana tare da su kuma zai taimaka musu. Fa in yakum minkum mi'atun sabiratun yaghlibu mi'atayn, fa in yakum minkum alfun yaghlibu alfayn bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Shi in kuna ku 100, to za ku iya rinjayar 200, in kuna ku 1000 za ku iya rinjayar 2000 da izinin Allah. Allah ce Allah yana tare da masu haƙuri. Saboda haka yayin da zukata suka dage, suka cije, suka yi haƙuri da dukkan abin da suke gani na tashin hankali, na ɓacin rai, suka riƙe Allah subhanahu wata'ala, to wannan shela ta Ubangiji za ta zo musu. Ala inna nasrallahi qarib. Ce lalle nasarar Ubangiji tana nan kusa. Haka nasarar Allah subhanahu wata'ala ba ga kowa da kowa take ba. Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayar da ita ne ga waɗanda suka jajirce, suka daure, suka cije, suka tsaya akan digadigansu, ba su raurawa ba, ba su zame ba har suka kai ƙarshe. Waɗanda suka yi haƙuri akan abin da zai cutar da su da abin da zai Tasan musu hankali, duk suka daure, suka haƙuri da babu, suka yi haƙuri da cutarwa ta jiki, suka yi haƙuri da cutarwa ta damuwar zuci, duk suka yi haƙuri da wannan. Da suka yi haƙuri, babu wani wanda abin da zai sa su suka rusuna su saki hanyar Allah subhanahu wata'ala. To waɗannan su ne Ubangiji subhanahu wata'ala yake ba wa nasara. Wannan ita ce hanyar Allah subhanahu wata'ala, shine ita ce hanyar da yake cewa fahadallahu alladhina amanu lima ikhtalafu fihi min alhaqqi bi izni wallahu yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Wannan shine siratullahi almustaqim din, ita ce hanyar miƙaƙƙiya, hanya ce da zaka yi imani, hanya ce da sai ka yi gwagwarmaya, hanya ce da kuma zaka gamu da jarraba iri-iri, tana kuma buƙatar haƙuri, tana buƙatar juriya, tana buƙatar komawa ga Allah shi kaɗai. Sannan sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo nasara, sannan sai abin da ake so a ji na a samu na jin daɗi sai ya biyo baya. Saboda haka ba haka ake samun abun ba bagwas. Aljanna ba haka ake shiganta haka kawai ba. Nabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa huffatil jannatu bishahawat wa huffatil jannatu bil makarih wa huffatin naru bishahawat. An zagaye aljanna, an kewaye aljanna da abubuwan ki, abubuwan da zaka ji baka so, ranka ba zai so su ba, ba zai so ba. Su ne kuma hanyar da za a bi a shiga aljanna. Ita kuma wuta sai aka kewaye ta da ainihin abubuwa na sha'awa wanda zai yake so. Saboda sai mutum ya shiga cikin jarraba ta shi ɗan, saboda sai ya bi wannan hanyar, ƙarshe kuma ya iske wata cuta wacce babu makawa. Ubangiji subhanahu wata'ala idan ya jarrabu bawa ya yi haƙuri, to cikin wata ni'ima yake, domin wannan jarrabar da haƙurin da Allah subhanahu wata'ala ya bashi ni'ima ce. Dan ya isa Allah ya jarrabe shi, shi ma sai ya nuna wa Allah subhanahu wata'ala shi mai haƙuri ne. Allah yana jarrabar mutum gwargwadon ƙarfin imaninsa. Saboda sai da ya isa su Ubangiji ya jarrabe shi, to sai ya nuna wa Allah cewa shi mutum ne kuma shi ma mai haƙuri ne. Ibnu Abi Dunya a cikin littafinsa Alfaraj Ba'da Shidda ya ruwaito cewa lokacin da aka kai Ibrahim Taimi, Ibrahim ibn Muhammad At-Taimi, ɗaya daga cikin tabi'ai, lokacin Hajjaj ibn Yusuf Al-Thaqafi ya kama shi ya kai shi kurkuku, ya danna shi cikin kurkuku. Yana shiga cikin kurkukun nan sai ya ga wasu mutane nan an cika kurkukun da su, an ɗaɗɗaure su da sarƙoƙi, kuma an musu ɗauri na wato group group haka, sai a haɗa mutum biyar shida sai a ɗaure su a sarƙa ɗaya. In za su tashi su tashi tare, in za su zauna su zauna tare, duk da za su tafi tare za su tafi, komai sai dai su yi tare. To shine da ya gansu sai yake cewa ya ahla bala'illahi fi ni'matihi wa ya ahla ni'matillahi fi bala'i. Yace ya ku ahalin jarrabar Allah a cikin ni'imarsa, kuma ahalin ni'imar Allah a cikin jarrabarsa. Wato wannan jarrabar da ya muku ni'imarsa ce, kuma wannan wato hali da kuke ciki jarraba ce ta Ubangiji wanda yake nufin ni'ima gare ku. To shine sai ya ce da su inna Allah azza wa jalla qad ra'akum ahlan li an yabtaliyakum fa arawhu ahlan lis-sabr. Allah ya ga kun dace, kun cancanta ya jarraba ku, ko kuma ku nuna masa ku masu haƙuri ne. To sai suka tambaye shi man anta rahimakallah, kai ko wane ne? Ba su san shi ba. Sai ya ce ana mimman yatawaqqa'u min al-bala'i mithla ma antum fi, ni ma ina daga cikin wanda yake jiran bala'i irin naku. To zaman su da shi, irin abubuwan da suka gani, kuma lokacin fitar su kurkuku yayi, suka ce ba su so aka fidda su ba. Zaman su a tare da shi ya fi musu fita su samu 'yancinsu. Don haka Allah subhanahu wata'ala ya yi alkawarin cewa nasarar Allah tana kusa. Annasru, nasara da ba da tamkini, kafuwa, wani alkawari ne da Allah subhanahu wata'ala ya yi wa manzanninsa, ya yi wa muminai waɗanda suka bi tafarkinsu. Kuma Ubangiji subhanahu wata'ala baya saba alkawarinsa. Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayatid dunya wa yawma yaqumul ashhad. Allah ce lalle mu masu taimakon manzanninmu ne da waɗanda suka yi imani a wannan rayuwa ta duniya da kuma ranar da masu shaida za su tsaya ranar alkiyama. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya yi alkawari kuma har da ƙarfafa maganarsa, inna lanansuru rusulana. Wataƙila idan ka ji tarihi sai a ce maka wani manzon ya gama da'awarsa ya koma ga Allah, ba wanda ya imani da shi.
Wani kuma ya shekara 100 dubu ba ɗari, fa amana ba ma amana ma'ahu illa qalil. Wani ba wanda suka imani da shi illa rajulun aw rajulan, kamar yadda ya zo a hadisi. To sai ka ce, to ina nasarar da Allah ce zai ba su? Da ya ce zai ba su nasara, kuma ce lanansuru rusulana. Abinda ake cewa nasara ba wai ana nufin ka ƙwace gari ba, da zamana iko ya komo hannunka, kai kake ba da umarni da hani. Ba wannan kaɗai ce nasara ba, wannan wani ɓangare ne, wani nau'i ne na nasara. Idan ka samu wannan, ka samu nasara. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ba Allah ya ba shi nasara irin wannan, ya kafa daula kamar yadda cikin annabawa wasu suka samu irin wannan, kamar alaihi salam, Annabi Dawud, Annabi Sulaiman. Wannan duk sun gudanar da mulki, sun mallaki dauloli, wato sun zama sun kafa wata daula. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kafa daula, Ubangiji ya bashi irin wannan nasara, idza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwaja. Wannan nau'i ne na nasara, amma mafi girman nasara shine ka zo da wata aƙida da wata manufa ta kawo gyara, ka gama rayuwarka akan wannan ba a canza ka ba. Wannan ita ce mafi girman nasara. Ka koma ga Allah ba tare da dukkan wata guguwa ta tafi da kai ba. To babu kuma wani annabin da ya zo saboda ƙalubale ya fara canza manufansa, babu shi. Kowane annabi ya koma ga Allah akan abin da Ubangiji subhanahu wataala ya tashe shi a kansa. To kaga wannan ita ce mafi girman nasara. Shi yasa in Allah ya ce inna lanansuru rusulana, da gaske ke kuma yayi. Saboda dukkan annabawa Allah ya ba su nasara, domin duk irin faɗi tashin da aka yi babu wani annabi da ya zami, ba wani annabi da ya zo ya ce to shikenan yanzu a yi compromise, shikenan zan ɗan rage wani abu kuma ku ɗan rage wani abu don mu samu wata mahaɗa. Ba a samu wannan ba. To wannan ita ce mafi girman nasara. Saboda ka ɗauka cewa nasara ita ce abin da kake hankoran ka samu, ko wani gyara da kake ƙoƙarin ka samar, sai ka samar da shi sannan ka samu nasara. Kar ka sa wannan a ranka. To in ka sa wannan a ranka baka fahimci mece ce nasara a rayuwa ba. Saboda cikin annabawa, Annabi Yusuf alaihi salam, mutum nawa ne suka yi imani da shi? Akwai wanda zai iya tuna su waye suka yi imani da Annabi Yusuf alaihi salam? Duk kisa da ake bayarwa, Azizu Misir waye, duk babu wanda aka ce imani da shi. ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا. النبي إبراهيم Allah wanda ya ambata Lut aka ce fa amana lahu Lut, shi kadai aka faɗa. Duk wannan gwagwarmayar da ya jefa shi cikin wuta da waye da waye da waye da waye, sai shi sai matarsa sai su suka yi hijira, suka yi hijira zuwa Sham. Amma kuma yana daga cikin wa? Yana daga cikin ulul azmi minar rusul, shine na biyu daga an ambaci annabi sai shi. Ya samu take da martabar da kambin badaɗayin Allah. Saboda ka ita nasara ba wai ta taƙaita ne akan cimma manufar da kai kake tafiya tare da ita ba, a'a, ko da kuwa ka baka samu wannan ba, amma kuma ka tsaya akan wannan manufar baka sauka da kanta ba, to ka gama yin nasara. Allah ka samu dace. Wanda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya ba mu. Sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.